Alhamdulillahi, ɗaya ne daga cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah yake cewa duk wanda ya ɗora hannunsa a kansa ya karanta waɗannan ayoyi guda uku da ke ɗauke da ismullahi azamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat lahu shifa'un min kulli da'in. Waɗannan ayoyi guda uku za su kasance a gare sa magani, waraka ce ga duk cutar da take damun mutum, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi ne su ne kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. To anan ne zaka sauke hannunka, sai ka karanta wannan ayoyi guda uku ƙarshen suratul Hashiri, sannan sai ka sauke hannunka. Ina baka shawara ka yi Annabi salati a daidai wannan gaba, ka yi tawassuli da waɗannan ayoyi. Duk ciwon da yake damunka, wallahi billahi wannan ayoyin sun fi ƙarfin wannan ciwo. Wallahi billahi wannan ayoyin sun fi ƙarfin wannan cutar. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Allah yana cewa kuma muna sassaukarwa daga karanta Alqur'ani mai girma ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahma, kuma abin da yake rahama ne, amma wala yazidu zalimin illa khasara. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.